Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da warhaka. Ina wa kowa fatan alheri. A gurguje, akwai ɗan bayani da nake son na yi game da ɗazu na ɗauko magana, na yi magana akan cewa matsala na oral sex, cewa yana cutarwa, kuma malamai sun yi bincike kasancewan shi haramun. So ba daga bakina za a ji bayanan ba, ba daga bakina za a ji bayanan ba, daga ɗaya daga cikin manyan malamanmu na wannan ƙasa, daga bakin shi za a ji wannan bayanai. Amma akwai wani abu da nake so na ce, don na ga ɗazun a bayanin da na yi, wasu a comment section suna nuna ba su san me ake nufi da oral sex ba. Shi ma sai ku biyo yanzun nan, insha Allah ba da jimawa ba za a saki wannan bidiyo. So insha Allahu za ku sani kuma ku fahimci me ake nufi da oral sex. Za ku ji me ake nufi da oral sex. Sannan akwai wanda yake maganan cewa wai bai kamata a yi bayanin wannan abun ba. Wannan ba shawara kake bayarwa ba. Abin da yake cutar da al'umma dole a yi bayanin shi. Duk da wannan abu an daɗe ana bayanin shi, amma ba abu ba ne wanda kaman sabo ko tsoho, a'a, abu ne wanda ko da yaushe al'umman nan ana cikin shi. Mutane wanda suke fasikanci, ko na ce wasu masu auren ma suna yin wannan abu. So dole a fito da hanyan, dole a yi bayani domin mutane su tsira daga wannan cuta da ake ɗauka. Sannan in ka ce wa mutum wuta, wannan wuta ne, in an taɓa ta tana da zafi, amma shi saboda ya nuna shi wai sai ya je ya taɓa, idan ta ƙona shi kana da laifi? Ba ruwanka, kai ka gaya mai wuta na da zafi, amma shi saboda ya nuna shi ya isa ko wani abu, sai ya ce shi bari ya je ya taɓa wutan ya ji ko yana da zafi. Saboda haka duk wanda aka gaya wannan abu ya ƙi kiyayewa, ya rage nashi. Idan ya faɗa ga halaka, Allah ya gani, an isar da saƙo. In ya ji to, in bai ji ba shi ya sani. Saboda haka jama'a, a biyo mu domin a saurari wannan jawabai. Allah kuma ya ƙara kare mu da duk wani cuta, mugun ciwo da duk wani abu da zai mana illa. Allah ya mana tsari da shi. Assalamu alaikum.
Wurin malamai an tafi akan maniyi najasa ne, ko da yake ba sallah mutum yake ba, yana da janaba a jikin shi, to ba a son kuma ya kwana da wannan janaba. Mafi karanci ya je ya wanke gaban shi domin ya raba kan shi da cuta, ya raba kan shi da ƙazanta, ya raba kan shi da abin da ke cutarwa. Wato wannan addini ya zo ya koya muna tsafta, iyakar tsafta kenan, dan najasa. Kamar yadda Allah ya ce: "Alam nakhluqukum min ma'in mahin", shin ba mu halitta ku daga ruwa wanda yake wulakantaccen ruwa ba? Mani wulakantaccen ruwa ne kuma najasa ne, amma duk da haka kuma sai Allah ya fitar da abu mai karamci daga cikin shi. Yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy. Allah na iya juyawa daga abu mulakantacce ya fitar da abu mai alheri. Wannan yasa ina duba irin wa'azi da kuke sawa, sai na ga wani abu mai ban tsoro, mai haɗari da ake saka muna a cikin intanet. Ban san rashin kunyan al'umma ya kai inda ya kai ba. Da dan kunya ake cewa yarinya mace ko da tusa za ta yi a cikin mutane, to sai ta gudu ma ta bar garin don kunya. To yanzu a'a, mata ne ke bayyana abubuwa na alfasha, na munkar da kuma Hausa, ba wai da inda Turawa suke wannan babu mamaki. Kamar yadda Allah ce: "Wala yalidu illa fajiran kafara." In arna ne suke wannan ba mamaki. A'a, musulma, yar musulma ta fito tana bayyana abubuwa na batsa abubuwa na alfasha, na abubuwa na munkar. To abin da ya jawo hankali na cikin irin abin da suke yi, suna koya ma mata shan maniyin maza. Shan maniyin maza, shan najasa, kuma yana tattare da cuta iri-iri, wanda abin da suke ganin wurin Turawan nan ba sa gaya musu, ba mai gani sai malamin likita a cikin littattafan ilimi, wanda yake ba kowa ke karatu ba. Na ɗaya, abin da suke kwaɗaitar da mutane bayan shan wannan maniyi najasa ne, yana cutar da ita mai sha. Hakanan duk abin da Allah ya yi shi aka fita daga ɗabi'a, to duk lokacin da ka fita daga ɗabi'a ta Ubangiji, to sai ka samu wata uquba a ƙarshen wannan abu. Abin da aka gane yanzu, da yake su suka yaɗa irin wannan al'adu, domin mutane duk abin da suka gani a talabiji, wani sai ƙoƙari ya kwaikwayon shi, ko ya gani a intanet sai ƙoƙari ya kwaikwayon shi. Abin da likitoci suka gane yanzu a duniya, akwai wata irin kansa da take fito wa mutane a maƙogwaro, da wata kansa ke fito wa mutane a harshe, a laɓɓa kansa. Wannan kansan nan kuma an gane sababinta wata virus ne, human papilloma virus, HPV, ba HIV ba fa, HPV. Kuma wannan ana samun ta akan azzakari ko farjin mace da kuma cikin maniyi ana samu. Shi maniyi yadda Allah ya yi shi da hikimar shi, hikima ce, wa fi anfusikum afala tubsirun. Maniyin nan in ya fito, in kun san faɗa koko muƙawama, gwagwarmayar da yake yi, yadda Allah mai tanadi ya ratsa, kamar mutum ne ga daji da kura da zaki da kada da muyagun abubuwa, amma Allah mai tanadi ya ratsa su lafiya. To haka maniyi yake ratsawa har ya kai zuwa ga kwai inda zai abin nan ɗin shi. Domin farjin mace an yi shi cike da acid hamid. Kun san acid ai, kowa ya san ruwan batiri, ruwan batiri sulfuric acid ko? To farjin mace acid ne, acid. To me yasa Allah ya sa mata acid? Domin ai buɗe yake, in ba acid ɗin nan kowace bacteria ta zo sai ta shige. Amma in bacteria ta zo ta shiga farjin mace, za ta samu acid, acid zai me? Zai kashe ta. To yaya kuma in an zo ana so a yi ɗan adam, shi kuma wani ya zo fa, shi ma acid ɗin nan zai iya kashe shi. To amma sai Allah ya mishi tanadi, sai mishi tanadi lokacin da za a fito da shi, in ya fito sai a lulluɓe shi, shi kuma da ruwan maniyi wanda yake shi kuma ba acid ba ne, akasin acid. Saboda haka wannan ruwan maniyin nan sai ya narkar da wannan acid, shi kuma yana can tsakiya sai ya samu ya wuce. Kun gane? Saboda haka shi Allah ya kare shi, shi Allah ya kare shi. To amma ba ku sani ba, tun da ya fito ya biyo hanyar da bauli yake bi, ya zo da wayannan sojojin da ke kare shi ko? To amma a gefen shi ɗin nan duk cuta ce, daga HIV, HPV, chlamydia, syphilis, gonorrhea, cututtuka duk gefe. Suna so su je su kai mai hari, shi kuma yana can tsaki ana kare shi. To ke kika zo kika haɗiye shi, kin haɗe cuta. In shi Allah ya kare shi, ke Allah bai kare ki ba, Domin Allah bai ce ki ba. Saboda haka yanzu gonorrhea ma ba gonoriyar zakari ba, ana gonoriyar maƙoshi, herpes labialis, duka muyagun cuta, domin wurin nan ƙazanta ne. Ba ku ga malamanmu sun ce in ka zo wankan janaba ka wanke hannunka? Kaga kuma wani hikima, ka wanke hannunka, ka kuma kai ka ɗauko datti ka ƙara akan datti. Kai ka wanke hannunka, sannan dattin da ke gabanka ka wanke shi, domin ƙazanta ne da datti ne. Amma yanzu an zo wani ɗabi'a ana koya ma 'ya'yan musulmin da ba su sani ba, ana koya musu muguwar ɗabi'a. Saboda haka ciwon kansa, ciwon makogoro, tonsillitis, kullum cikin makogoro yana wuya, yana wahala. Saboda haka duk yarinyar da ta ji haka, kata ta yadda ko mijinta, domin cikin addinin nan da Allah ya ku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith wa yad'u anhum israhum wa aghlal allati kanat alaihim. Allah ya kawo shi don ya halatta halal kuma ya haramta mai khaba'ith. To khabitha ne mutum ya sha maniyi. Ba sai an zo maka da nassin wai kakka sha ba, a'a, duk abin da yake malamai na ilimi sun ce na cutarwa, to khabith. In akwai mazan da suke sa matan suna yi, su bari. Macen da ta ji kuma in mijinta ya sa ta ta yi, in dai yana son ta, ya ji wannan ilimin, ya bari, domin cutarwa da ake sawa. Allah shirya da mu.
Mazan da suke yi, akwai mazan da suke yi su ma.
Mazan da Eh, mazan da ya ai ita ma can duk shi ne store ne na bacteria, virus, shi ma zai fara samun ciwon me makoshi.
Akwai mazan da suke yi wa mata.
Eh.
Inda yanzu aka samu matsala, da mata ba sa yarda da wannan abu. Sai malamai ahlus sunna suke ba da fatawa akan cewa oral sex ba haramun ba. Wannan shine matsalar kawai da aka samu kenan yanzu.
To kun ce malaman ahlus sunna ba fuqaha ba ne. Ba fuqaha ba ne, kawai da ka iya larabci shine fiqhu, wasa ne. Ibn Wahab ya ce shekara na 20, babban malamin hadisi, iyakan ilimi kenan, shekara na 20 gaban Malik ina koyon fiqhu. Haka kawai za a ba da, ba za a tambayi ahlul dhikri in kuntum la ta'lamun ba, su je su karanta. Amfani da baki a wurin nan ba abin da yake sai musiba da cigar da cuta, inda Allah ya tsare. Sannan sai su zayyana ma mutane, shedan ne ke zayyana ma mutane. Su wayannan ahli sunna da kuke magana, ahli sunna, don Allah su bar fatawa, su bar fatawa. Shi yasa muke karanta wannan littafin. Wannan littafin fatawa ce da aka riga aka yi ta a Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam, ba a bukatan fatawakka. Kullum shi yasa muke nuna muku guda kan fiqihu. Allah shirya da mu.